Na ga ta kaina, babi na 44. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hajara ta nufi ɗakin Na'ima don ta ɗauko ƙanƙara. Sai dai tana zuwa ta ga ƙofar a kulle. Masifa ta rinƙa surfawa. Akan me Nasir zai kulle ƙofar ɗakin? Me ya mayar da su ne? Haka ta koma, ganin bata san lokacin da Nasir zai dawo ba. Yasa ta ba wa Safiya sauran kuɗin hannunta ta siyo musu ƙanƙara. Suka zuba, suka zauna zaman jiran Isuhu da sai da ya sha tsinuwa ya fi cikin kwando. Hajara har da shan alwashin wanka masa mari idan ya zo. Nasir kuwa yana fita a masallacin da ke kallon gidansa yayi zamansa. Bayan ya idar da sallah, yana tunanin yadda zai fara fuskantar rayuwa ba tare da Na'ima ba. Bai san mai yasa bai taɓa koya wa kansa rayuwa ba tare da ita ba. A yanzun da ta tafi, a lokacin da bai taɓa tunani ba, sai ya ji kamar rayuwarsa ce ta tsaya. Amma ba yanda zai yi, haka zai rungume su saboda shafin ƙaddarar da ya buɗe masa kenan. Ganin 2 tayi yasa ya fito daga masallacin a daidai lokacin da ya hango su Zahira suna shiga gidan. Hakan ne yasa ya bi bayan su. Suka shiga gidan kusan a tare, daga Safiyar har Hajaran ba wanda ya amsa sallamar da suka yi. Ka ijiye mana abinci ba miya, ka kama hanya ka fice tare da kullo ƙofar ɗakin da ban sani ba. Ko gwal ake sakawa da za a rinƙa rufewa? Sannan na me idan an gama girki za a wani shige da shi ɗaki? To daga yau wallahi idan an yi abinci kar a ƙara shiga da shi ɗaki. Idan uwarsu na shiga da shi ɗaki, sabida bata yarda da ni ba. Kai ma yardan ne baka yi da ni ba, shi yasa kake kaiwa ɗaki kenan. To wallahi kar a sake, idan ba haka ba sai ranka ya ɓaci. Ke maza ajiye jakar hannunki ki je makarantar su islamiyar ku ki kira min wannan shegen almajirin. Tun ɗazu na zauna ina jiran shi ya zo ya kai min zoɓo da ruwa, har yanzu bai zo ba. Na rasa mai ya hana shi zuwa. Ko uwarku ce ma ta zuga shi tace kar ya zo dan ta tafi? Hajara tace tana hararar Zahira da ke yin saurin ajiye jakar jikinta. Jikinta yana ta rawa. Nasir yayi saurin riƙe mata hannu. Yana bari ta fara cire uniform ɗin jikinta, ta ci abinci ta yi sallah kafin ta tafi. Yanzun nan ta shigo gidan fa, bari ta ɗan huta. Iye Nasir, ni nake aiken ƴarka kake hana ta akan sai ta huta kafin ta je? Kana cikin hayyacinka kuwa? Ko tafiyar Na'ima ya sa ka fara shaye-shaye? To wallahi sai ta je. Na ga idan ma aka siyar da ruwan da zoɓon, kai ma zaka ci a kuɗin. Don haka maza wuce ki kira min shi kafin na ci ubanki. Da mungun gudu Zahira ta yi waje. Nasir kuwa idonsa ya kaɗa yayi ja, shi kam zuciyarsa na dab da bugawa sabida tashin hankali da rashin natsuwa. Sosai yake jin daɗin gidan na masa zafi, kamar ya haɗa kayansa ya riƙe hannun ƴaƴansa ya gudu ya bar wa Hajara gidan. A haka ya riƙe hannun su Nadiya suka shiga ƙaramin falo. Ya cire wa Rahima uniform ita da Humaira, ya saka musu wani kayan, ya zubo musu abinci suka fara ci. Nadiya kuwa cewa take Umma bata dawo ba. Bai kula ta ba sabida gani yake magana ma wahala yake masa. Muryar Zahira da ya ji yasa ya miƙe ya fita. An ce baya nan, yayi tafiya. Zahira tace da rawar murya. Magana ta ta fito, ni na san da shi ta tafi, dan da safe yake zuwa gidan nan. Wannan abun da tayi ya tabbatar min da ita muguwa ce ta ƙarshe. Wato shi ma Isuhun ba za mu more shi ba. To ai shikenan, kanta ta cuta wallahi. Dan ke zaki kai min ruwa da zoɓon, ba zan ɗau asara ba wallahi. Maza je ki cire kaya ki ci abinci, ki zo ki ɗauka yanzu yanzu ki siyar min da shi. A'a Umma, Zahira ba za ta taɓa talla ba. Ba iya ita ba, insha Allahu yarana ba za su yi talla ba. Haba Umma, ko wani kika ji yana cewa zai ɗora wa Zahira talla, ai ke mai hanawa ne. Umma kar ki manta, yaran nan ba iya Na'ima ce ta haife su ba. ‘'Ya'yana ne kuma jikokinki. Don haka bai kamata ƙiyayyar da kike wa mahaifiyarsu ya shafe su ba. Da raina ba zan iya bari yarana su yi talla ba. Umma ki yi haƙuri. Sakin baki Hajara kawai ta yi tana kallon Nasir da ke ta kwara bayani. Yau ina ganin ikon Allah. To iskancin na ce ta je ta yi kake zabga min wannan bayanin Nasir? Daga kai har Na'ima, idonku ya rufe da son yara. Ba kwa son morarsu ko a yi tarbiyya. Nasir, daga idan ta siyar da ruwa da zoɓon, ƙananun abubuwan da babu zan iya ɗauke maka a gidan nan, tunda kai zuciyarka ta mutu. Ka fasa fita ka nemo. Tun ɗazu nake bin ka akan ka je ka nemi kuɗi ka kasa.
Sannan dan na ce Zahira ta kai mana tallan ruwa da zoɓo, ka ce ba za ta je ba? To wallahi sai ta je. Idan dai har ka dage ba za ta je ba, to wallahi sai dai kai ka ɗauka ka kai min da kanka, tunda ni na haife ka na kuma isa da kai. Da Zahira ta je tallan nan, Umma, gwara na je da kaina. Sannan mai amfanin ita Safiya da ba za ta je ba, sai 'yar ƙaramar yarinyar nan za a ce ta je. Hajara na ƙoƙarin magana, Nasir ya daka wa Safiya tsawar da ya Safiya ta miƙe ba tare da ta shirya ba. Dan uwarki ɗauki zoɓo da ruwan ki je ki siyar, tunda kin ƙi ki fito da miji ki yi aure. Maza miƙe, dan yarana ba bayi ba ne ba da zaki miƙe ƙafa a nemo a kawo miki. Ki ɗauka na ce kafin na haɗa kanki da bango. Nasir ya ce yana surfan inda Safiya take. Wallahi ba za ta je ba Nasiru, tunda ka hana Zahira zuwa kai da kanka zaka je. Wallahi ni ma ba zan je ba Umma, dan babu yanda ƙanwata tana zaune kina kallon ta kice Zahira ta je talla ko ni, wallahi ko ta kai tallan nan ko ta bar min gidana. Umma, dan na gaji da zamanta a gidana, ki ɗauka na ce. Wallahi ba zan je ba, haka kawai zan ɗauki kula a kaina na fita talla da girma na da komai. Safiya ta ce tana ƙoƙarin shiga ɗakin su. Nasir kuwa ya fusgo ta cikin zafin nama, zuciyarsa na tafarfasa, ƙwallo kawai yake da Safiya tana zunduma ihu, duka yake kai mata ta ko'ina. Hajara kuwa ta hau riƙe Nasir tana ihun wallahi ya cika ta, za ta tsine masa, kashe Safiya zai yi. Nasir da ransa ya kai ƙololuwa wajen ɓaci, idonsa ya rufe sosai, baya ma jin abin da Hajara ke cewa, dan ji yake kamar dukan da yake wa Safiya ne kawai zai rage masa raɗaɗin zafin da yake ji a zuciyarsa. Hajara kuwa ganin idan bata yi da gaske ba zai kashe Safiya, tana ji tana gani, muciya ta ɗauko a guje ta yi kan Nasir da ita. Kafin ta kai wajen Nasir ɗin ta wurga taɓaryar, Nasir ya kauce da sauri. Safiya kuwa a garin miƙewa ta gudu, muciya ya sauka a kanta, ta saki ihu tana dafa ƙeyarta. Hajara kuwa tsantsin inda suka ƙulla zoɓo da ruwa ya ɗebe ta, ta faɗi, ƙafarta ta lanƙwashe baya ta saki ihu. Nasir kuwa ya yi kanta da sauri ya dawo mata da ƙafarta daidai. Ita kuwa sai girgiza kai take tana wayyo ƙafata, kaga abin da ka jawo ko? Sabida Na'ima ta tafi shine ka haukace kake neman kashe Safiya. Dan kawai na ce Zahira ta kai min talla shine ka dage ba za ta kai ba, sai dai Safiya ta kai. Ta yaya zan ɗora wa Safiya talla tana budurwa? Banda baka da hankali, Zahira kuwa yarinya ce. Amma da yake baka da mutunci, kana so ka nuna min ban isa da kai ba, shine zaka ce ba za ta je ba, gwara Safiya ta tafi. Iya nan bai ishe ka ba, sai ka haɗa mata da duka. Ki yi haƙuri Safiya, ba tafi Zahira ba. Yanda kike ganin bai dace Safiya ta je talla ba, ni ma haka nake ganin bai dace na bar Zahira ta tafi talla ba. Ba wai dan baki isa da ita ba ne, ke ma kin san duk abin da kike cewa ta miki ban taɓa hana ta ba, amma talla ne ba zan yarda Zahira ta yi ba da raina ba Umma. Matsawar kuɗin kike so sai dai ta kai miki tallan gaskiya, amma matsawar ba za ta kai ba, wallahi sai dai mu zauna haka. Umma, ban ga amfanin da Safiya take min a gidan nan ba, dan ni na san wasu abubuwan wallahi ita ke sawa ki yi. Shegiya shaiɗaniya, wallahi na gaji da zamanta a gidana. Ki faɗa mata ta fito da mijin aure, ko kunya ba ta ji, tana ta tsufa a gabanki, a madadin ta nemi wanda zai aure ta, shine ta zauna min a gida tana haɗa min bala'i. Umma, ke da yarana ne kawai kuka zame min dole, Safiya ba dole na bace. Don haka wallahi ko kuɗi na samo, iya ke da yarana zan ciyar, ba zan ciyar da ita ba. Ai ni na san ka samu taɓin hankali Nasir, ƙarfi da yaji ka haukace sabida Na'ima ta tafi. Safiya ba a kanka take zaune ba, ƴata ce, kuma dole ne dole na ce, tunda kai ka ce ba dolen ka bace. Ni na san zafin talauci da yake damun ka ne yasa kake neman hucewa a kanmu. Talla kuma da na ce ƴarka ta yi, ai sabida kai ɗin ne, amma tunda ka ce haka na ji, amma wallahi wannan dai ba zan yi asararsa ba, sai ka nemo mai zuwa ya siyar min, dan yanda ka rantse ba inda Zahira za ta je, ni ma na rantse ba inda Safiya za ta je. Miji kuma da kake magana, idan ana siyarwa a kasuwa ka siyo ka kawo mata. Nasiru da kake zancen ta fito da miji, kana da kuɗin da zaka mata kayan ɗaki ne? Baka da ko sisi, ka zo kana zancen ta yi aure? Idan auren ya zo yanzu, da uban me za a kai ta? Ba mu ijiye ko sisi ba. Ka fita ka nemo kuɗi ka ƙi.
Ka zauna zuciyarka ta mutu, mace na ciyar da kai. Dan ta tafi ka haukace kana neman kashe min 'yata. Nasir hannun Zahira ya riƙe da jikinta ke rawa sabida tsoro. Rai ɓace suka shiga ƙaramin falo. Ya bar Hajara na ci gaba da masifarta. Ya zo ya biya ta kuɗinta, idan ba haka ba ta huce akan yaransa. Ba zai iya ci gaba da sauraron maganganun da ke barazanar buga masa zuciya ba. Nasir ɗaki ya shige ya kwanta rigingine saboda ciwon da kansa ke masa. Sosai yake jin sa a takure kamar a prison. A yau da Na'ima ta tafi ba zai iya misalta caza masa kai da mahaifiyarsa ta yi ba, wanda yake ji kamar ya kwashi 'ya'yansa su bar mata gidan. Ina ga Na'ima da ta kwashi shekaru tana fama da ita. Sosai ya ji tausayin Na'ima, ya danne haushinta yake ji nata. Wacce za ta iya haƙurin zama da mahaifiyarsa idan ba Na'ima ba? Ya ɗauka Na'ima mahaifiyarsa ta tsana, ƙila da ta tafi zai samu sassauci daga masifarta. Sai gashi har yaransa ba su tsira ba. Ya rasa gane irin halinta. Da ƙyar ya taushi zuciyarsa ya fito wajen su Zahira da har ta ci abinci ita ma, sun saka kayan Islamiyya. Hannun Rahima da Humaira ya riƙe suka yi waje. Minal da Nadiya da Zahira suka bi shi a baya. Ba su samu kowa a tsakar gidan ba sai ɗan ihun Safiya da ke tashi a ɗakin, sabida daddanne mata jiki da Hajara ke yi da ruwan zafi, dan ba ƙaramin dakuwa ta yi a wajen Nasir ba. Ƙeyarta da muciya ya same ta ba ƙaramin kumburewa ya yi ba, sai Allah ya isa take zabga wa Nasir, tana rantsuwar sai ta rama akan Zahira. A haka Nasir ya raka su har makaranta, sai da suka shiga ya juyo ya dawo gida. Yana shiga gidan ya yi kiciɓis da kular ruwa da zoɓon. Hajara na zaune ita kaɗai sai jijjiga ƙafa take. Tana ganin sa ta miƙe tana, "Wallahi ka ɗauka ka kai min, tunda ka dage 'yarka ba za ta kai ba. Dan ba zan ɗau asara ba. Wallahi ka ji na rantse maka. Safiya kuma da kake magana ga ta can a kwance, ba ma gani take sosai ba sabida yanda ka kumbure mata jiki. Ni ma ga ƙafata nan a kumbure. Ina jin ma sai na je na ga likita sabida zugin da yake min. Ba ni da kuma ko sisi, sai ka siyar zan samu kuɗin ganin likitan. Maza ɗauki ruwa da zoɓon nan, 530 ne na haɗa maka." Nasir matsar da kulolin yayi gefe ya wuce ciki. Hajara kuwa ta biyo shi tana ci gaba da surfa masa masifa. Tsakiyar ɗakin ta tsaya, ya shiga banɗaki ya ɗaura alwala don lokacin sallar la'asar ya wuce. Yana tada sallah ta yi waje tana ya idar tana jiransa. Sai da ya idar da sallah ya ɗaga katifa ya ɗauko kuɗin da Na'ima ta ijiye mashi. Wajen 50,000 ne. Maida kuɗin yayi bayan ya ciro 200 guda uku ya saka a aljihunsa yayi waje. Har Hajara za ta taso ta ga ya ɗauki kula yayi waje. Ya dawo ya ɗauki ɗaya ya fita ƙofar gida. Ya rabarwa da yara ruwa da zoɓon, yayi zamansa a ƙofar gida. Yana tunanin sana'ar da ya kamata yayi da kuɗin da Na'ima ta bashi ba tare da yayi nisa da gida ba. Don ko Na'ima bata ce masa ya saka wa yaran nan ido ba. Halin mahaifiyarsa ba zai bari yayi nisa da su ba. Sai da su Zahira suka dawo suka shiga ciki gaba ɗaya da kulolin Hajara da Safiya na zaune akan tabarma. Minal ya ba wa kuɗin akan ta kai wa Hajara don ba ma ya so ya ƙarasa wajenta ta ƙara tare shi da wani masifar. Minal na miƙa mata kuɗin ta karɓe da sauri ta hau ƙirgawa. Sai da ta tabbatar ya cika har da 100 ta washe baki tana ƙoƙarin cusa kuɗin a zaninta. Safiya ta wabce 200 tana, "Ba za ki janyo min wannan dukan ki ci kuɗin ke kaɗai ba. Anjima balangu zan siya na ci." Hajara hannu ta kai don ta wace kuɗin. Cikin masifa Safiya ta riƙe kuɗin gam. Abincin dare ma Nasir ne ya dafa musu. Sai da ya tabbatar da sun ci sun ƙoshi ya sa suka fito da homework ɗinsu suka yi kafin bacci ya ɗauki Zahira. Haka ta rinƙa masa maganar Na'ima akan dan Allah ya bi bayanta ko ya kai su wajenta. Sai da ya daka mata tsawa ta rufe bakinta da sauri. A ranar Nasir bai iya rintsawa ba sabida tunani. A ƙarshe ya yanke ƙara siyan injin markaɗe guda biyu. Sauran canjin ya siya musu kayan abinci, yana kyautata zaton markaɗen ne zai saka su ɗan samu kuɗin da rufin asirinsu zai rufu ba tare da kuma yayi nisa da yaransa ba. Duk da ya san sai an samu matsala ta ɓangaren mahaifiyarsa, amma da dai ta ɗora wa 'yarsa talla gwara ya siyi injin, tunda abin da yasa take son Zahira ta yi tallan sabida rashin injin ne. Haka kuwa aka yi. Washe gari da safe bayan su Zahira sun tafi makaranta.
Ya ɗauki kuɗin ya tafi kasuwa ya siyo injina biyu. Sauran canjin ya siya musu kayan abinci har da su kayan sawa. Ya siyo wa su Zahira da takalma. Kasancewar ranar Juma'a ne, hakan ne yasa bai iya komawa gida da wuri ba. Bai ƙarasa gida ba sai wajen ƙarfe 3 na rana. Mai taxi na cikin sauke masa injinan ya ji ihun Zahira, hakan ne yasa ya shiga gidan a guje.